أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah muke roƙo ya mana gafara, ya mana rahama. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya da ku da iyalanku da 'ya'yanku baki ɗaya. Muna roƙon Allah shi gafarta mana kurakuranmu, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya ƙara mana lafiya kuma ya ba mu ikon amfani da wannan lafiya. Masu tambaya suna tambaya, sannan kuma mu ma muna ƙoƙarin yin bincike. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kai da gajiyar da mu. Ku ci gaba da mana addu'a domin samun ƙwarin gwiwa da kuma dajircewa akan wannan aiki da muke. Magunguna ne muka ce za mu yi kuma muna yi, muna ba ku fi sabilillahi, a je a jaraba a gwada. Allah ya datar da mu. Abin da ya shafi in ina, mutum yana magana za ka je na ma'alan mai ba da kun dai fahimci abin da nake magana. So in ina an yi tambayoyi a kanta da dama. To akwai wadda halitta ce kamar sauran halittu yadda ake halittar ɗan adam, kamar mutumin da kamar misali bai jin ƙanshi, bai jin wari. Sannan kuma akwai wanda an ma yi shi kurma ne, bai ma iya magana, sannan da sauransu da bebe. To in ina masu bincike sun yi bincike a kanta matuƙar gaske. Wasu sun binciko cewa akwai wani sabab da yake faruwa a tun wajen lokacin haihuwa. Misali ga uwa, akwai wasu sinadarai da ake amfani da su musamman wajen haihuwa. To binciken dai an yi shi, amma ingantaccen abin da aka fitar shine mafi yawan in'ina tana faruwa ne ta halitta da kuma yanayin yadda aka haifi yaron, ana nufin lokacin sanyi ko lokacin hunturu. So binciken da yana nan yana gudana, kuma an dan fara samun sakamako akan abubuwan da suke kawo ta da musabbabinta. Amma Allah da za mu fito mu bayani dalla-dalla. Amma dan binciken da aka yi, fa'idar da aka dan samo, abin da ya shafi cewa za a yi abin da ya shafi magance wannan ina ɗin daidai gwargwado. To akwai wata fa'ida da muka samu wadda za mu ba mutane su yi amfani da ita domin masu wannan fama da wannan ciwo na ina su jaraba su ga yadda za ta. Bincike ne na musamman wanda aka haɗu a kai. A ga mai fama ga matsalar wannan matsala ta in'ina, akwai hanya ta farko. Hanya ta farko shine za a samu gishiri na miya, ƙaramin cokali, teaspoon, sai a zuba shi a gefe. So bacin an sa shi a gefe, sai a samu zuma mai kyau, cokali 2 babba, sai a hada da wancan gishiri teaspoon, sai a juya, a juya, a juya, a juya shi sosan gaske. So bacin an juya shi, sai a ɗiba, sai a sa a kan harshen. In aka sa a kan harshen, sai a bar shi ya kamar minti 15, sai a zubar, sai a wanke bakin. So a haka sau biyu a rana. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, za a samu zuma cokali 2 babba, sai a samu man habbatu sauda ƙaramin cokali, sai a cakuɗa. Idan an cakuɗa, sai a lankwashe harshen haka, a lankwasa shi, sai a sa a ƙarƙashin harshen shi ma, sai a bar shi kamar ya minti 15, sai a haɗiye. Shi ma sau biyu za a yi a rana. In Allah da in dai wannan lalura ta in'ina ba halittacciya ba ce da haka ka zo kuma haka za ka mutu, insha Allahu rabbi, idan aka yi wannan abin na tsawon sati 3, insha Allahu rabbi za a ga yadda zai kasance in Allah yadda. So muna fatan idan an gwada kuma an ji daɗi, so a sanar da wasu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.